بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke tattaunawa akan waɗansu ayoyi da suke bakin mu tasiri, waɗansu ayoyi da suke mai da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, waɗansu ayoyi da sukan tuna musu waɗansu abubuwa da suka faru a rayuwarsu, waɗansu ayoyi da idan suka tuna da su sukan sa su samu sanyi, su samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan shirin ma za mu tattauna ne da Sheikh Yusha Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Malam Dr. Habib, maraba lale.
Masha Allah.
Wannan shiri mai albarka, muna fata Allah subhanahu ta'ala ya amfana da mu da shi gabaki ɗaya. Ya saka muku da alkhairi kuma.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Kamar yadda Sheikh a majalisin da ya gabata, cikin abubuwan da ka ambata cewa amfanin irin wannan shirye-shiryen ba wai tazkiyan kai ba ne, ƙoƙarin fito ma da 'yan uwa waɗansu abubuwa ne a cikin Alkur'ani wanda la'alla zai mana amfani baki ɗayan mu. Wani abu ne ƙila Allah ya haska wa mutum, wanda shi ma ya haska ma 'yan uwan shi, zai amfana da su. Wataƙila su masu kallo akwai waɗansu ayoyi da suke musu tasiri, amma idan baƙin mu suka fito da waɗansu ma'anoni, wataƙila za ga cewa ƙila hankalin mutum bai kai nan ba kuma zai amfana da shi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da ma'anonin Alkur'ani. Allah ya ba mu albarkan Alkur'ani, Allah kuma ya ba mu ikon tadabburi da sanin ma'anonin Alkur'ani.
Amin, amin ya Rabb.
Sheikh, ba yau ka fara shigowa cikin shirin ba, mun tattauna a baya a majalisun da suka gabata. Yau da wata aya za mu buɗe shirin, Sheikh?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بعد. Malam Habib, ina ƙara jinjinawa ga tashar Africa TV da ƙago irin waɗannan shirye-shirye masu amfanin al'umma da dawo da mu zuwa ga wato farfajiyar Alƙur'ani domin mu fa'idantu da wannan littafi da aka saukan mana. Farko wannan littafi Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Duk wani abu na duniya to Qur'ani yana shirye da wato wanda ya fi dace, wanda ya fi kyau a cikin shi zuwa ga hanya mafi dacewa, mafi daidai. So duk abin da aka ce maka a cikin shi akwai wani kundi wanda idan ka je za ka samu duk abin da kake buƙata. Kuma duk abin da ka ɗauka in ka ɗauki tsarin shi za ka zama perfect, ka yi abu da kyau. To ya kamata ka garzaya a guje zuwa ga wannan kundin domin ka nemo shiryar abin da kake buƙata a rayuwanka. So shi yasa a Ƙur'ani dukkan shi shiriya ne, Ƙur'ani dukkan shi mau'iza wa'azi ne, Ƙur'ani dukkan shi shiryarwa ne da lurarwa ne. Akwai surori guda biyu waɗanda suke da daɗin karantawa ni a wajena sosai. Ba ma su ba, duk wani abu da ya shafi ana rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, to za ka ga cewa kai ɗaya daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana maka daɗi saboda nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma kai ma za ka ji ɓurɓushin wannan alkhairin da rarrashin, kai ma ya zama rarrashi gare ka a rayuwarka da halin da kake ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Domin duk wani abu da muke gani na wahala, annabawa da dama an jarabce su, kuma manzon Allah sallallahu ya faɗa mana a cikin hadisai cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-anbiya thumma al-amsal, afwan, fal-amsal yubtala al-mar'u ala qadri dinihi.
ثم الأمثل فالأمثل فالأمثل.
Wanda suka fi kowa tsananin Jarabawa su ne annabawa, sannan waɗanda suke mafi kamala ta cikin mutane, salihan bayi, haka a zo ƙasa. Za a jarabci mutum gwargwadon addinin shi. Su idan ka kalli annabawa, manzo shi ne mafi girman annabawa, kuma shi ne sayyidu waladi Adam gaba ɗaya. To amma akwai annabawan da muka san cewa an yanka su, su Annabi Zakariya, Nabi Yahya. Akwai annabawan da aka rufe su a rijiya, irin mutanen Tubba sun rufe annabinsu kamar yadda ya zo a cikin riwayat a cikin rijiya da ran shi. So kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi su daraja da girma. To wani irin ibtila'i ne? Na'am, an yi wa manzo sallallahu ibtila nafsi, ibtila na wahala, na shiga kunci na rayuwa, damuwa, wanda wannan ibtila'in ya fi ibtila na jasad.
Za a daki mutum ko a yanka shi ko a yi
wanda za a daki mutum ko a yanka shi ko a yi kaza. Daga cikin ibtila'at, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ga mutanen Ta'if, da Aisha radiyallahu anha ta tambaye shi cewa wani abu ya taɓa wucewa gare ka irin abin da aka maka ranar Uhud. Ranar Uhud an karya haƙorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fiƙoƙin shi, sannan an yi wa manzon rauni rotse a kan shi har jini na kwarara, har sai da Fatima radiyallahu anha da Ali radiyallahu anhu suka dinga ƙona windi ko tabarma ta kaba, suna sa tokan a wajen domin ya jini ya tsare, bayan sun wanke shi da ruwa.
jini
Take cewa wani abu ya taɓa wucewa gare ka wanda ya fi wannan tsanani? Sai ce na'am.
La ilaha.
Lokacin da na an da kaina ga mutanen Ta'if, Thaqif, suka sa wawayensu suka dinga jifa da ihu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce walam afiq illa bi qarni tha'alib, ban farka ba in san inda nake sai a qarni tha'alib. Tsakanin Ta'if da qarni tha'alib kilo 64 ne. A ce mutum yana tafiya kilomita 64, duk 64 yana tafiya kilomita 64 bai san Inda yake ba.
inda yake ba.
Ka san kuma ba wai a hauka, a'a, damuwa ta rufe ka baka san
kawai mutum kamar ya ce maka kawai tafiya nake, ban ma san da nake.
Sai da ya zo ƙarnin sa'alib kilomita 64. Kilomita 64 akan kallon Kaduna to Zaria.
La hawla wala quwwata illa La ilaha illallah.
Sannan a ce kun ga wannan damuwa ce mai tsanani. To amma mu zo a cikin ma'idar Qur'an, mu kalli yadda Allah subhanahu ta'ala yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rashi. Farko daga cikin su wanda suka sauka sura kace kam a amul huzn, lokacin da manzon sun ke cikin damuwa, an sa su a cikin kargame su, an musu wato Takunkumi na da shi Banu Hashim gaba ɗaya, na ba siye ba siye ba auratarwa ba abincin da zai shiga wajen su ba komai, har suka dinga cin ganye.
An sa musu takunkumi. Sanction.
Kuma a wannan shekaran Abu Talib ya rasu bayan an gama wannan fitowa daga Shi'ib ɗin. Khadija ta rasu, wanda aka ce mishi amul huzn, ma'ana shekara uku masu wahala, sannan aka biyo da shekarar da ita kuma duk ɗaci ce. Mai kula da shi Abu Talib ya rasu, Khadija ta rasu. Sai Allah ya saukar da suratu Yusuf kamilatan domin a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa halin da kake ciki na wasu danginka sun ƙika, to akwai wani annabi da shi dangin shi wayanda suke uba ɗaya suka jefa shi cikin rijiya. Sam yanke abinci da komai, an yanke arzikin shi da niyyar ya mutu A gama da shi.
Ya mutu kawai.
Ya rasa mahaifin shi da mahaifiyar shi, baya tare da hanan inda kulawar da suke mashi. Sannan aka zo aka sai da shi a matsayin bawa, ya shiga gidan. Sannan aka zo aka arrada mashi da fitina ta addini kuma wanda ta fi ashad bala'an, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa ibtila'in da haƙurin da Annabi Yusuf ya yi akan fitinar Imratul Aziz ya fi ibtila'i da haƙurin jefa shi rijiya da aka yi.
La ilaha illallah.
Saboda wancan abu ne bai da irada akan shi, dole ya ɗauki haka kawai. Amma wannan abu ne wanda yana da irada ya fitar da kanshi cikin wannan ƙangin ta yayi abin da Imratul Aziz ta nema.
Amma ga zafi da ƙunci na idan abin da zai haɗu shi daga Ubangijin shi na Allah subhanahu ta'ala zai fita lamarin shi. To haƙurin shi a wannan yafi. So haka aka karanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe ga kissan abin da Annabi Yusuf ya zama ƙarshe, ya zama aziz, ya zama ya mulki mutane Misar ɗin gaba ɗaya har mutane. Ana ba manzo Allah sallallahu alaihi wannan labarin, ana mashi istishrafin ya hango ma ba da wannan.
Subhanallah, subhanallah.
So duk lokacin da ka shiga cikin kunci, ka tuna da irin waɗannan kissoshin da manzon Allah sallallahu alaihi abin da ya shiga ciki na wannan kunci, har ya fita da yanda ya dawo ya kafa daular musulunci, har ya dawo kowa yana ƙarƙashin shi, sai dai ya ci albarkacin shi da yafiyan shi da haƙurin shi da afuwan shi
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, subhanallah.
da abin da kuma Annabi Yusuf ya shiga ciki.
Mm.
To wannan sura tana mun daɗi sosai ganin cewa yadda kissan ta fara, musamman idan ka kwatanta ta da kuma cewa an saukar da manzo sallam a irin wannan lokaci domin shi ma ya zama tadabburi da rarrashi gare shi ga halin da yake ciki.
Saboda ya samu sanyi a zuciyar shi.
Ya samu sanyi cewa yau idan abun haka yake akwai mafita, akwai haske a gaba.
Shi za mu je wata lokaci mu dawo. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu taɓa a wannan tattaunawa insha Allah. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je wata lokaci mu dawo, ku kasance lafiya. Masu kallon barka mu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu, muna tattauna a cikin shirin tasirin Alkur'ani tare da Sheikh Yusha Hanafi Jibril. Sheikh, barka mu dawo daga hutun rabin lokaci. Sheikh, ga mu je hutun rabin lokaci mu ɗauko bayani akan waɗansu ayoyi ko kuma mu ce sura da take maka tasiri, musamman gaba wanda ya zo ba a waje ɗaya ba a cikin Alkur'ani, waɗansu ayoyi da waɗansu surori da Allah subhanahu wa ta'ala kan saukar da su ya ba da waɗansu misalai domin ya kwantar ma da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hankali, ya rarrashe shi, ya sa ya ji cewa fa duk jarabawan da yake ciki ɗaukaka ne, sannan a kowanda a gabaninsa suka shiga jarabawa wanda ya fi nashi kuma ga irin sakamakon da suka samu. Shi ka ɗauko misali cikin wannan misalan Surat Yusuf, mun ɗauki yadda aka jefa su a rijiya da abubuwa sauransu. Me za mu ƙara shi kan wannan ɓangaren?
Na'am, so don haka wa'annan ayoyi kamar yadda ma ambata, abin da magza abin da ke so mu fita a ciki shine Allah subhanahu ta'ala yana ba da wa'annan kissoshin kamar yadda ya faɗa cewa muna baka lin thabbita bihi fu'adak. Kullum naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbita bihi fu'adak.
Ma nuthabbitu bihi
Muna baka labarin annabawan da suka gabata domin mu tabbatar da zuciyarka.
Subhanallah.
Ya zama ka samu dakakkiyar zuciya daram wanda kana da cikakken cewa Allah subhanahu ta'ala ba zai barka ba, Allah subhanahu ta'ala yana tare da kai. Kuma wasu annabawa da suka wuce sun shiga ciki irin batsh, irin yanzu Annabi Musa, batsh ɗin Fir'aun.
Ƙwarai da gaske.
Ai kaga ba Fir'aun a irin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, tabbas. Duk tsagerancin su Abu Jahal suka Fir'auna.
Duk tsagerancin su ba su kai adawa da Fir'aun da sauransu. So amma Allah subhanahu ta'ala ya fitar da Annabi Musa irin wannan ne. To duk haka wannan duk wanda kuma ya riƙi ɗariƙa ta salihan bayi, Allah subhanahu ta'ala bai bar wannan ba. Haka sai ya faɗa mana cikin Qur'ani, kadhalika nunajji rusulana wallazina amanu.
Thumma nunajji rusulana wallazina amanu.
Kadhalika nunji nunjil mu'minin.
Kadhalika haqqan alaina
Thumma nunajji rusulana wallazina amanu. Mu tseratar da manzanninmu da waɗanda suka yi imani. Waɗanda suka yi imani tare da su kawai sai ce Allah kadhalika haqqan nunjil mu'minin.
Ya salam.
To duk wanda ya kama hanya ta imani da bin Allah, Allah zai tseratar da shi, ya fitar da shi daga kowace taska da kowace tashin hankali yadda ya fitar da wa'ancan annabawa. To wannan shine abin tasliya da jin daɗi. Ko da yaushe nake karanta wa'annan ayoyi sai naga cewa duk wata wahala ta duniya mai ƙarewa ne, kai dai ka tsaya ga Allah, ka zama bawan Allah salihi, to duk wani zintsi da ka shiga Allah zai fitar da kai.
La ilaha illallah.
Kamar yadda ya faɗa a cikin wa'annan ayoyi. So a Suratul Yusuf tana da abubuwa da dama waƙafat da za a tsaya a kansu, amma ina so in faɗi mujmal dalilin da yasa aka saukar da ita domin tasliya ce, rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nuna cewa halin da yake ciki na wannan abin da aka yi mashi na Qurayshawa da suka hana takunkumi, da rasuwan Abi Talib da kuma rasuwan Nana Khadija radiyallahu anha, duka wannan wato wata jarabawa ce wadda zai fita daga cikinta kuma ya zo ya zama ma wato ya zama malik, ya zama jagora, ya zama wanda mulkin shi za a yada a bayan ƙasa.
So wannan ba ƙaramin rarrashi ba ne gare mu. Idan muka ɗauki irin waɗannan surorin, akwai surat Alam Nashrah Laka Sadrak. Wannan ce maka jerin surori ne, ba sura ɗaya ba.
Na'am.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab ila rabbika.
Inna ma'al usri ila rabbika farghab.
Wannan sura tana mun daɗi, kuma ina jin daɗin tawassuli da ita ko a cikin nafila. Idan wani damuwa ko ƙunci, to nakan so a cikin nafila in karanta suratul Duha da Alam Nashrah Laka Sadrak. A cikin suratul Duha Allah subhanahu ta'ala ya gabatar da wasu abubuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna cewa bai bar shi ba, yana tare da shi. Kuma ya faɗa mashi wasu ni'imomi da wahalhalu da ya wuce. Alam yajidka yatiman fa'awa, wajadaka dalan fahada, wajadaka a'ilan fa'aghna.
Fa'awa wajadaka dalan fahada fa'aghna.
So sai ya kasance ya faɗa mashi cewa yana tare da shi, sai ya bi ta da Alam Nashrah. Abubuwan da aka faɗa a cikin suratul Duha abubuwa ne suka ci kunci madi. Yajidka yatiman fa'awa. Talauci ne na zahiri, maraya bai da shi. So sai a'ilan na talauci, rashi babu shi, ya wadatar da kai. To amma a cikin Alam Nashrah Laka Sadrak wa wada'a anka wizraka alladhi anqadha dhahrak, muka saukan maka da nauyinka wanda ya tankwasa bayanka. Nauyi ɗin nan an ambace shi da wuzir, kamar ka ce laifi. Wannan sura kamar take da jin daɗi kuma tana da abun tsoro. Ɗaya daga cikin magabata in ya karanta ta yana kuka. Ya ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce nauyin da ke kan shi ya tankwasa bayan shi, me Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana na itab da yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare uku ne a Qur'ani. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, ko?
Na'am. Na'am.
Sai afallahu anka lima azinta lahum.
Lima azinta lahum. Na'am.
Sai ma kana nabiyyu alladhi amanu an yakuna lahu asra
hatta yuskhina fil ard.
Wa'innan su ne wurare guda uku. Amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhi anqadha dhahrak.
Anqadha dhahrak. Eh.
So mu ina ga zunubanmu, amma sai ya faɗa mana kuma ya ɗauke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi. Ishara akan cewa nauyi na laifi da zunubi ya fi duk wani girma da kake gani na talauci da wahala da kake gani. Idan kana neman addu'a Allah ya fitar da kai daga kunci na talauci da wahala da rashi, ka yi ninkinta akan Allah ya fitar da kai daga kunci na zunubanka ya yi maka su. Domin nauyin da suke da shi da tasirin da za su yi mutum a duniya da kuma ranar alkiyama ya ninninka nauyin talauci da rashi, baka da gida, baka da kaza. Shi yasa can ba a faɗi aka girmama abun kamar yadda aka faɗi nan, allazi anqadha dhahrak. Bayan shi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya biyo wa rafa'ana laka dhikra. Kenan ɗaukaka tana bayan neman gafara.
Yes.
Idan ka samu gafara, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta maka zunubanka, to abshir ga komai.
Ɗaukaka.
Shi yasa malamai suke cewa addu'a mafi girma da Allah ya faɗa, Manzon ya faɗa wa Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Idan Allah ya gafarta maka shikenan ka zama free. A yafe maka komai ka zama free. To duk wani abu yanzu tariqu ka salik, hanyar ka shararra ce, Komai zai zo da sauƙi.
Komai zai sauƙi.
To shi yasa istighfari malamai suke faɗan cewa, kuma yadda ya zo hadisi cewa duk wanda ya yi istighfari ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Duk wata damuwa za a yaye ta, saboda me? An ɗauke nauyin, shine zunuban, an yafe maka su. To yanzu zaka falfala a guje ne a hanyar ka, komai a guje da sauri zaka tafi. Sai kaga arziki ya buɗe maka, sauƙin rayuwa, fahimtar karatu, komai,
zaman lafiya da zamantakewa na iyali da 'yan uwa baki ɗaya.
komai ya samu. Kasatul istighfar kenan cikin babban abun da yake jawo an almisha take jawo maka shi mu nemi gafara.
Mu nemi a sauke mana nauyin zunubai. Mu nemi a share, a yi clearing ɗin zunubanmu. Ya zama shine burinka a rayuwa tsakaninka da Ubangijinka, gafara. Neman gafara, kada ka haɗa ta da komai. Ka nemi gafara so miliyan, ka nemi arziki so ɗaya. Saboda idan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta maka, komai zai zo.
Ko baka roƙa ba.
Ko baka roƙa ba. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Za a kwararo maka. Yursilis. Ja'alakum anhara. Mm.
So alkhairan da za su zo maka bayan istighfari, bayan ɗauke nauyi.
Mm.
So sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya faɗi wannan wa fa'alaka dhikrak, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra.
Mm.
Kaga shi mai girma cewa duk wahalar da aka shiga sauƙi yana nan tare da ita, sauƙi yana nan tare da ita.
Mm.
Ba suka ce sauƙi ɗin nan guda biyu aka ambata, wahala ɗaya aka ambata.
Mm. Na'am.
Domin nuna mana cewa duk wata wahala ƙarewa za ta yi. Amma fa kada mu dinga faɗin cewa usri yusran kawai.
Mm.
No, yana tare da wasu abubuwa. Akwai can gaba kafin nan an ƙada zahara.
Mm.
Ka sauke nauyin nan, neman gafara.
Mm.
Akwai fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Mm.
Nema da addu'an neman sauƙi.
Mm.
Ka dage da addu'a da fata.
Mm.
To wannan shine zai kawo wannan inna ma'al usri yusran ta tabbata.
Na'am, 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 na'am.
Ƙoƙarin neman gafara sannan kuma kwaɗayin fatan alkhairin da ke wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Wanda za ka haɗa shi da ana inda husni dhanni abdi bi.
Mm.
Idan kana addu'a fargab ɗin nan ka dinga fatan cewa kana ganin Allah zai baka.
Mm. Kwaɗayi. Mm.
Kwaɗayi, kada ka yi addu'a kana ganin cewa to mu dai mun yi gashi nan dai muna ta yi la.
Mm.
Kasancewa Allah shi ke da taskar komai kuma zai bayar kuma yana bayarwa kuma ba abin da zai hana ya baka in ka roƙe shi.
Subhanallah.
To ka kyautata zatonka ga Ubangiji ka sai ya baka.
Ya baka damar roƙon shi ai kuma magana ta ƙare.
Ai. So wa'innan surori abin da suke koyar da mu ana Habib tadabburin su shine cewa duk wani ƙunci akwai sauƙi bayan shi.
Mm. Mm. Tabbas.
Kuma Allah shi ke saukar da ƙuncin nan kuma shi ke yaye shi.
Mm.
Kuma babban sabab na samun sauƙi a rayuwa shine neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Yi ƙoƙari ya zama bayan ka khafif.
Na'am. Mm.
Yi ƙoƙari ya zama jakarka ta zunubi tana raguwa, tana zirarewa da neman gafara.
Mm. Na'am.
So duk komai zai yi sauƙi.
Na'am.
Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra.
Na'am. Mm.
Amma yi ƙoƙari ya zama tsakaninka da Ubangiji kana clearing ɗin laifukanka da Ubangiji ta hanyar tuba.
Sheikh Allah ya fi mana kayi maganan rarrashi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin cikin suratul Duha da ka ambata kun da Allah yake cewa ma wadda aka rabbuka wa ma qala.
Kuma
So wannan tunanin yana cikin duk da ba lokaci.
ƙwarai shi ne farkon rarrashin Ubangijinka bai barka ba.
Eh. Mm. Mm.
Taba'an suna maganar cewa an ɗauki lokaci ba a yi wa wahayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangijinka bai barka ba kuma bai ƙyamace ka ba, yana tare da kai.
Mm. Ya salam.
An ɗauki fatara suka ce to ai yanzu ya yi shiru ba abin da aka sake faɗa mashi, Ubangiji shi ya ƙyale shi.
Mm. Eh, subhanallah.
Abin da ke zo mashi baya bai zuwa.
Eh.
So Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan yana faɗa mashi cewa ma da aka buka ma qala wal akhiratu khairun laka ula.
Mm. Ya salam. Min al'ula.
Ƙarin bayani akan harkokin da suka gabata. So don haka a ƴan uwa komai istabshi khairan, ka yi bishara cewa zai warware.
Mm. Mm.
Kada ka sanya maka kanka cewa da ɗai ƙuncin da kake zai dawwama zai tabbata.
Subhanallah.
Zai zo ya tafi.
Kenan kuncin da ake ciki a Najeriya zai zo ƙarshe jiya.
Ɗayan biyu ne. Zai warware.
Ya salam.
Wallahi zai warware.
Insha Allah.
Idan muka kalla nan yanzu ɗan uwa, ji sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya tambayi manzon sallallahu za a yi sallah da tufafi ɗaya, ce to dukkan kuna da biyu ne?
Mm. Salam. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya kai ana maganar lokacin da ba mai mayafi guda biyu a lokacin suka rayu.
Subhanallah. Subhanallah.
Ana maganar lokacin da za su ɗora dutse a cikin saboda yunwa.
Saboda yunwa.
Wa ya ɗora dutse a cikin shi saboda yunwa?
Inna lillahi. Abu.
So kun ga idan kana maganar ƙunci, ba cikin ƙunci ne. Kana maganar wanda ke ƙunci yana da waya, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza.
Mm.
So don haka za a warware shi.
Insha Allah.
Amma mu yi fatan alkhairi ga Ubangiji sannan mu nemi gafara zunubanmu.
Mm. Na'am. Muna godiya shi Allah ya fi mana, Allah ya samu dace da alkhairi, Allah kuma ya ɗauke mana dukkan damuwa ya kawo mana sauƙi.
Amin. Amin.
Masu kallon mu Allah ya tara mu a dadan baki ɗaya, Allah ya ɗauke damuwa, Allah ya karɓi ibadunmu.
Allah kuma ya yafe kurakuran mu. Amma dan abokan aiki na suka na gabatar da shirin, nake cewa ku ci gaba kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.